Hakuri yayi dal yayi waudara. Duk faɗin duniya kai har ma lahira. Allah ya yi su ne daga haske sun tsira, hasken Misbahuna Muhammadu shi kaunu ne. Allah Allahuna kai yi ta salatuka da tsira da amincin ka tsaga suka daddaka su mahe duk duniya sai komai ya cika. Alai da sahabihin sama su dubin ɗaukaka sun kau da magautan shi ko da ‘ya'yansu ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Na tambayi auliya ushin ko sun san shi ne, domin na tabbatar da su dai ‘ya'yan shi ne. Duk taron auliya ai Ahlul Baiti ne, waliyai suka ce da ni ya shi asalin kaunu ne, sanin farkon Mustapha mu girman Allahu ne. Shehi Tijjani na taho don in gaida kai, duk lamuran duniya gaba a yi sai da kai. Shak Abdul Kadirin mu sai na sawo da kai, ku jirgin Nuhu ne ya kwabbi ku ku taimakai jinin manzo ɗan Amina ku jikokin sani.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Gausin mu na zamani bawan Allahu ne, in kun mini tambaya in ce Barhama ne. Barhama manzo ya ce da kai ai kai nashi ne, ni kuma roƙo ne kai ka ce ni ma naka ne, don girman Mustapha na san kakanka ne. Samun shehi gare ni sai na yau godiya, Shehu Muhammadu koyi shehin Tijjaniya, kullum in tuno ka sai na ɗan son ku. Sani da in ya ka sai na ɗan rausaya, don na san dukkanin ka komai Barhama ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Manzo na martaba gaba ɗaya duk takata, shi yasa lafazin kama sai na kyautata. Don furcin lafazin ka dai babbar kotuta, don kowa ya kira ka ko da matar ka ta mala'iku sun rubuta suna na wani ne. Da baki ya faɗa wa ƙala nabiyul karim, in ka faɗi gaskiya to ga aljanna can, in kuma ƙarya kake dan wuta ga ta can. Annabi yarda da ni ya koma ka riƙe ni gam, don girman Rabbana kai ɗan gatan sani.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Kaunar manzo Rasulu ta sani cikin gari, shi yasa ni mautu kullum sai zikiri. Amma fasalo gare ni dan na yi wani tambari, sabon sunan da ni saka ba wani fahari ba faɗin manzo ku ce da ni ni ma na shi ne. Kullum sai na kira ka dan da jazabar ka ce ta sake min duk jiki kamar ma na haukace. In har na haukace fa haukar ƙaunar ka ce, garin ƙaunar ka Mustapha har na yobuci. Daure ka yi agaji garan kai in yankwani.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Annabi kamin a raya kowa kai kaunu ne, sannan kamin a raya komai kai gaibu ne. Allah ne ya kwaɗaici shi sai an san shi ne, ya ciri hasken Mujtaba daga jikinsa ne, sai ya yi tauraro wadda Jibril ya ganta ne. Shekaru dubanin dubanni ba addadi, hasken tauraruwar gana tsaye ba tangaɗi. Sannan kuma tallabe fa domin wani sannadi, ikon Allahu ne da ba a yi mai wurdi, shi ya so ya yi hakan ga duk komai nashi ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Allah ya halicce shi ba Za ni raba su ba, ya cire hasken jikinsa ya yi ka mujittaba, kan zama tauraruwar da kowa bai santa ba. To waye za ya santa don ba a yi kaunu ba, ka zama farko gare mu, mu daga hasken ka ne. Hasken tauraruwar ganan ne sai ya zuba, ya ɗiga ɗigo 100,000 ba su yi gaira ba, da 24,000 ba ƙila wa ƙala ba, suka zamto an biya bauta suka sa gaba da ƙaunar manzo rasulu don shi asalin su ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Sarki Allahu ya nufe su su zan anbiya, ya sassauko da su wa ɗaya bayan ɗaya. In ya so sai ya zo da su wa kamar ƙungiya, to amma ya saka su kowa daga nahiya, sai dai shi annabin kowa don nashi. Daga tsatson anbiya ne yayyo auliya, waliyai ne yan gidan batulan mura'isiya. Batula Allah biya kike zamto gausiya, ta hasken yayi ulama malaman duniya da jahilai har da kafirai do hasken sani.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Mala'iku har da jinnu su ma haskensa ne, da hasken kamaniru rabbana ya halicce su. Nurul anwaru Mustafa komai naka ne, kaunul akawanu sayyidi kowa naka ne, shi yasa ni kire ka kamin in yankwane. Jibril ya tambaye shi, shin wai ko ni da kai, manzo na, ni da kai ya mun zama kaza da ga shekaru ba ni cin kowa in ban da kai. Annabi ya ce da shi ya ai kai kwanan kaɗai, ni asalin kaunu ne gaba ɗaya, ni gaibu ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Annabi ya ce da shi akwai wata tauraruwa wadda take ba ta sunkuyo ba ta faɗuwa. Shekaru ne guda 70,000 kuwa za ta yi hasken tana ta haske ba boyewa. Jibril sai ya faɗa ma manzo, eh haka ne. Jibril ya ce ma annabi, ko ka san tashin lallai ta shekaru dubanni har 70, hasken tauraruwar ga babu batun a'a. Annabi ya ce da shi ya shin wai Jibril, shin halan dai tauraruwar ga kasan farkonta ne?
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Jibril ya ce ma annabin mutunin tuntunin hasken tauraruwar gana nan dindin daɗi. Don daidai shekarun da sun yi 70,000 ta bullo kuma tabbace shi ma sau 70. Alfa ila alfatan har sau 70 ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Dan Abdullahi ɗan Amina mijin Aisha, sanin farko na Aminu sai dai shi man ya sha. Allah kenan nake nufi ya fa'alu ma ya sha. Ko ka zan kudda kudda shi tamkar Aisha, wane kai har bale ka ce wai ka san shi ne. Kai ne tauraruwar da ta yi haske fes da fes, Jibril na jin hakan ga sai dai ya faɗi. Annabi ya ce saman ga wallai har ma da ƙas, ni ne asalin zuwan su kadda ka ce min da kyai. Ikon sarkin murabbana kun fa ya kunu ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne,
Kamin zuwanka komai ai babu ne, Allah ya so ya yi ka duk a cikin ƙaunar. Mai ji na karkace da ni ba ni da hankali, domin zan tambaya ka kai ku kasa hankali. Na ce an yi kasa sama'u cikin manzali, annabi haskensa ne kaɗai farkon tozali, sadda ya yi tozalin ga duk komai babu ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Mai inkarin badi'u zani mai tadata, dan na ji musu gare ka ni kuma na gasgata. Duka halittu kashe da farko ai babu ta, ta hasken manzo mu Mustapha kuma ya fita, in kuma har kai musu hakan kai majanuni ne. In kai majanuni ne, ni kuma majazubu ne, ka bi ni in ma tambaya idan har ka ji ni ne. Allah shi ya yi sama'u shi kuma ya yi ƙasa ne, da hasken manzon mu Murtala ya ƙago su ne, in kuma har kai musu ina ya samo su ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Sannan aka sa ƙasar ga an kai yo Adamu, don laka an ka garwaya da cabo sun simu. Annabi Adam kasan da aishi ya fidda mu, kamin aurensa shi da Hauwa mu san shi mu cewa asalin ta daga rai aka dogo ta ne. A nan ne shawarta sai ta samai yan kwanaki, Allah ya ce da shi ya baka halin yan buki, sai in ka bani dukiyar aure sadiki. Adamu ya ce da Jalla aini ban mallaki, ni dai na dai gane ni dai kai kai yoni ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Ban san komai ba ko kuɗi balle dukiya, Allah ya ce da shi ya ban karɓar dukiya. Kaɗai salati zuwa gare khairul anbiya, mai suna ɗan Amina jagoran auliya, inda har kai hakan ga aure na baka ne. Adamu ya ce da Jalla ai ni ban san shi ba, in ba don sayyadi ba Adam ba yi ka ba, kaɗai salatinsa ba ni ce ma ka san shi ba, sunansa Muhammadun da ban yi kamata sa ba, kaɗai tawassal gare shi don shi asalin ka ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Adam sai ya yi tawassali gunshi Muhammadu, aure ya ɗauru rabuwa ta yi ta zamfari. Sunan Allahu ya karanta da Muhammadu, qulubu jami'ul halki ahya bi Muhammadi, sadakin Adam da Hawwa shin wa ya biya shi. Sanan ne aka san hakukuwa suka zamto tsiro, sannan aka yi itatuwa duka har man da dabbobi har duwar wasu saura nan yara wuta da ruwa har da ma hawa kai har gangaren hali, komai yawan su hasken misbahu ne.
Manzo na ɗan gaban goshin Allahu ne, asalin duk duniya kai har ma lahira.
Annabi ba don da kai ba da komai babu ci, siratin wal mustaqim hanya ba karkace, mai kyamar mu yabon ka wannan ya haukace. Dai waƙa ta gare ka karɓa sai dai ka ci, Allahumma barik ala Sanusi mai faɗin. A nan ne zan ɗan tsaya ina neman afuwa, don na san nai gurin da san baya kirguwa. Faɗin asalin ɗan Amina gura bai yuyuwa, ni ne mara ilimin da kuma ba ni da nasuwa, masoya na ne ya ne ba faɗin manzon kuɗi.